Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga Rarara da Aisha Humaira. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji irin saƙon da aka turo zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani rikicin Rarara da Aisha Humaira yana nan yana ƙara faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma an bayyana cewa babu sulhu tsakanin Rarara da mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, domin a halin yanzu abin da ya musu ya sa kowa ƙara tsokaci yake a kansa, kuma kowa ƙara tsanarsa yake a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin a yanzu haka an haramta jin waƙar tasa a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Inda a yanzu haka wannan saƙon, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Najeriya, ka tsaya ka saurari rahotannin a kan lamarin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Saƙon gaggawa zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira, wanda ya kamata a ce wannan saƙon ya je kunnensu, domin kuwa za ka ji yadda 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suka fito suke ta maganganu a dangane da lamarin yadda waɗannan mutanen guda biyu suke ƙara ta'azzara ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin a halin yanzu ba sa son mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a kwanan nan ne dai Rarara ya saki waƙa wacce ta hautsina ƙasar Jamhuriyar Nijar, sakamakon yadda ya fito ya ci zarafin shugaban ƙasarsu, wato kuma Abdurrahman Tchiani. Hakan ne sa suka bayyana cewa Rarara idan ya shigo ƙasar Jamhuriyar Nijar ba zai fita da rai ba, domin sai sun ga bayansa. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa Rarara yana yin wasu al'amuran ne ba don komai ba illa ya ga cewa ya ɓata wa mutane rai, musamman 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin nan domin ka saurara ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, domin na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan hakan. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Al'umman duniya, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So daga naku artist RB Municipal garin Zinder. Na gode. Jiya na yi bidiyo, mutane ba su fahimci mi bidiyon nawa ya kumsa ba. Bisa kan na ce na da posting na wanga, ba posting ne na daina ba, kamar irin wannan ga gudanan ma yanzu na yi. So ba na daina TikTok ba ne ba, ko kuma na daina posting ba ne ba. Me wasu lamurrukan ne na ce na daina shiga. Sannan zan riƙa su je huɗu da kuma waƙoƙi na wa'inda na yi sabbi zan dinga ɗorawa. Kuma ba na daina posting ba ne ba, yin magana irin haka ba. Muna tare da ku iya wuya. So na farko, da Allah ina so wannan bidiyon ga ta nan gurin. Da Allah a yi ma Aisha Humaira wannan sharing wannan bidiyon, dan Allah dan Annabi. In dai masoyina ne kai, masoyin Aisha Humaira ne, da Allah ina so kuma Aisha Humaira sharing wannan bidiyon. So Aisha Humaira, zan gaya miki gaskiya, ni dan uwanki ne musulmi. Kawai abin da zan gaya miki. Sannan kuma zan gaya miki guda ɗaya, ke mace ce wadda kike burge kowa. Ba ga talaka ba, ba ga mai kuɗi ba, ba ga yaro ba, ga babba ba. Lamarin ki duk wanda ya ganki kamila ce, babban mace.
So ina so zan ƙara gaya miki wani abu guda ɗaya wanda idan na kusa da ke ne ya gaya miki zaki ce hasada ke ki. Tabbas haka nan ne. Kuma ko ke baki waɗi ba, wani zai ce hasada ce yasa yake gaya miki haka nan. So ni na gaya miki. Na san duk Najeriya babu wanda ya isa ce ina miki hasada. Dalili kuwa ni ɗan Nijar ne, ke 'yan Najeriya ce. Aisha Humaira, kada dare ya ƙure miki. Mun sani aure lokaci ne, kuma sai ka samu wanda ranka ya kwanta maka sannan za ka yi aure. So Aisha Humaira, abin da nake so in gaya miki, ko da ba za ki yi aure ba, ni ban ce dole sai kin yi aure ba. So Aisha Humaira, ki san me kike a rayuwarki. Ki san su wane ne abokanan tahiyarki, ki san su wane ne wanda bai kamata ki tahiya da su ba. So ina gaya miki, wannan rayuwar ba ta gyara ki. Dalili kuwa, a kaddara ni ko ban aihu ba, zan aihu. So daina na gane cewa soyayya ɗa da uwa tana da kyau daga uwayena na kula. Na gane cewa ashe san da suke mana haka ya kamata mu ma mu so mu. To in dai har haka ne gaskiyar, to kuma ya kamata yau Aisha Humaira in gaya miki zallan gaskiya. Kin saka Rara a gaba. Ko in ce Rara ya saka ki gaba. Ke ba a san ina kuke dosa ba, shi ba a san ina ya dosa ba. Ki bar kallon wannan abubuwan da kike samu daga wajen Rara. Ba su ba ne ba abin dubawan ba. A'a, gaba ce ake leƙawa ba bayan ba. Amma in za ki ƙara tsayawa ki nazari akan rayuwar ai akan wannan magana da nace gaya miki, ki tai ki zamna ki nutsu ki gani. Mu mun sani da ikon Allah, ba ina so ki ba wai Rara haƙuri ba ne ba ko kuma wani wane ne ba, a'a, ina so ki janye tahiyar ki ne tare da Rara. Ki raba kayan ki dan tule ka shi Allah ya tsine mishi, al'ummar duniya ta yi mishi tsinuwa. Kuma wallahi wallahi tsinuwan nan sai ta bi shi. Rara duniya ya sa gaba. To wallahi in kika ce zaki biya shi, wallahi ƙarshe ke ce zaki kuka. Shi da ja ya mallaki nashi iyalin. Ke ce kike ƙoƙarin ki samu wanda zai ruwa miki asiri, ki ruwa miki asiri ku koma daga ciki. Sannan wannan bawan Allah gashi nan gurin Ibrahim Sinana. Na rantse muku da Allah duk Kannywood bakku da kamar wannan jarumin. Ibrahim Sinana, wannan bawan Allah sai dai Allah biya shi, duk Kannywood babu wanda ya sai biya shi. In mi ka ba Sinana, wallahi baka biya shi ba. Saboda mi ana kallon shi talaka talaka, kuna mishi wani kallon mahaukaci mai hutawa yana gaya muku gaskiya. Wallahi Ibrahim Sinana gaskiya yake gaya muku. Kuma shi ɗaya ne wanda zai huto ya gaya muku gaskiya da ciki ɗaya, baya dibin abin da zaka bashi. Sosai ya gaya maka ma shi dogaran shi Allah. To wanda ya dogara da Allah dan ka ɗauka kuma sannan Ibrahim Sinana uba ne ma a Kannywood, wallahi ya yi ƙarfin yaya. Sinana ya yi ƙarfin yaya wallahi, uba ne a cikin Kannywood. Amma da yake bashi da komi, kun ɗauke shi, kun ɗauke kallon wani wanga ma kuke mishi, wani ko mai hasada ko kuma wani wane ne wanda in ya fito yake gaya muku gaskiya. So na rantse da Allah cikin society in dai za a rasa mai gaya muku gaskiya, to wallahi kuna cikin ruwa. Allah ya sa mu kyauta. Amma Aisha Umaira, ina mai sanar da ke cewa ki gaugawa. Aisha Umaira, ba ki rasa wanda za su aure ki ba ne ba. Ba kuma na ce kina da ba. Amma ki yi ma kanki karatun ta nasu. Eh, ki bar 'yan na iya aika a filin na iya. Aisha Umaira, ki ruwa ma kanki asiri. So da kika ga na ƙyale ki a cikin tahiyar da kuke yi da Rara da Alhikima. Talman ke ina mutunta ku, ina karrama ki, ba na son in bata miki suna ko kuma wasu abubuwa. Ba na so na tabbatar wa duniya abin da wani yake zargi a kanki ko abin da wasu suke zargi a kanki. Mu a matsayin mu na masoyanki, mu tabbatar miki cewa ke kina da martaba. Hakan shi yasa ma na buɗe kamera ta nake gaya miki gaskiya.
Kafin ita gaskiya ta zo ta bayyana miki kanta, mu mu gaya miki gaskiyar a yanzu. Saboda mi na tabbata wanin ku ba ke ba, wanin ki ma ya yi ƙarya ya ce mani ina miki hasara da abin da kike samu ko kuma da abin da kike yi. Dan saboda hanyar jirgi daban da ta mota ne. Gaskiya guda ce Aisha Humaira, daga kinta sai bata. Kuma lokaci abokin tafiya ne. To wani lokacin tafiyan ma ba a san ina ake zuwa ba. Ana nihin gabas aka yi, ashe yamma ne. Na gode. Masoya da Allah ya muni sharin zuwa wannan Aisha Humaira.
Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan labaran da ka saurara. Domin kuwa na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole kana goyon bayan cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulkinsa, domin a halin yanzu wasu da yawa suna bayyana cewa mulkin da shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani yake shi ne mulki ba na Bazoum ba, domin wasu da yawa sun bayyana cewa mulkin Bazoum ba a samu ci gaban da aka samu ba a halin yanzu, domin kuwa ka san cewa mulkin Abdurrahman Tchiani an bayyana cewa an fi samun ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kuma kowa da yawa hakan yake bayyanawa a halin yanzu. Wasu da yawa suna ganin cewa mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar in dai ba a tsaya tsayin daka ba, to wata ƙasar za ta zo ta yi fintinkau ta cire shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani bisa irin abubuwan da suke faruwa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a kan wannan saƙon da ka saurara wanda aka tura zuwa ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Aisha Humaira? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan rahotannin da ka saurara. Mu da halin yanzu mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.